Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Tun bayan ficewar Umma Hadiza a gidan Yakumbo take fama da jikin Rufaida. Don tunda ta farka laulayi kawai take yi, da ƙyar ta samu ta yi sallah, ta ɗan kwanta bacci mai nauyi ya ƙara ɗaukar ta. Banda juye-juye da wangale-wangalen cinyoyinta babu abin da take yi. Har yau ƙasanta bai daina yi mata tsami da zugi ba, sai dai a ta ciki-ciki kawai take jin raɗaɗin. Don ko da ta je tsarki ta leƙa ba ta ga komai ba sai ɗan kumburin da wajen yi. Daga nan ba da wani daɗewa ba Yakumbo ta saɓi mayafinta ita ma ta fice ta nufi kasuwa yi musu siyayya. 15,000 ɗin da Hadizan ta bata ta raba shi gida biyu, mai yawan ta ɓoye shi a saitin Samiranta ƙwalli ɗaya da ke tsakar ɗakin wanda ta ɗan yi jere da shi a ƙasa. Wajen masu sai da abincin gwari ta nufa a kasuwa. Direct ta ɗan tarkato musu abin da ba za a rasa ba, 'yar shinkafar su wanda bai fi kwano 4 ba, wake, surfaffen garin masara da fulawa da ke ma tana da garin gero da tarkacen sauran ragowar hatsi da ta samu wajen kale a gida. Sai 'yan sabulun wanka da wanki da slippers da kuma buroshi ta haɗa mata har da man shafawa wanda ta san dai dole Rufaida ta buƙaci waɗannan. Bayan ta kammala nan ta biya har lambun gangare inda ake ce ma gidan arha. A nan shi ma ta tsintsinta musu kayan miya da sauran tarkacen su magi da manja har da ɗan kifi da ɗan abin sha'awa abinka da abincin mara lafiya. Niki-niki ta shigo gidan hannunta ɗauke da kayan abinci tana tafiya da ƙyar sabida nauyi da gajiyar cikin tsufa. A ƙofar ɗaki ta ajiye su ta yi sallama tare da leƙa cikin ɗakin tana mai kallon saman gado. Sauƙi ajiyar zuciya ta ganin Rufaida ta koma bacci still sai juye-juye take da alamar bakin daɗin ba jin daɗin baccin ma take ba. Kusan minti 5 Yakumbo tana tsaye daga wajen cikin rasa yadda za ta soma tunkarar lamarin Rufaida don gaba ɗaya yanayin jikin Rufaida na kashe mata jiki. Abinka da yadda irin na tsofaffi, already ta riga ta gama sawa a ranta cewa Rufaida ta riga da ta san da namiji yanzu. Ita sam bata wani gamsu da labarin cewa yunƙurin fyaɗe aka yi mata ba. Kawai jins take a ranta ta ce wani irin abu kenan namiji zai yi da jikin Rufaida a ce har yanzu bata daina ɗingisawa ba. Yarinyar da aka ce ta yi kusan sati a asibiti an ce mata wai shigar ƙarfi ne, to ta ya kenan Rufaida za ta kubce ba tare da ta rasa budurcinta ba? Ita tun jiya da Hadiza ta gaya mata abin da ya afku take saƙa idonta sosai akan yanayin tafiyar Rufaida. Tana kuma lura da duk wani motsawarta wanda har a yanzu ba ta gamsu da cewa Rufaida ta dawo da cikin hayyacinta ba ma bare a je ga samun sauƙi, kuma tabbas ba ta cire tsammanin cewa ba a ba wa ƙasanta da jikinta kulawar da ya dace ba. Yo me ma asibiti suka iya, ita dama can ba ta yarda da maganin asibiti ba, ta fi gane na gida na zallar itatuwa. Yo baƙaƙen fatan ma da suke bijire mana Allah ai yanzu dawowa suke yi a fujajen. Ina ga kuma an ce Turawa dama can su me suka sani banda neman kuɗi da suna, bare har a ce sun yi ma Rufaida magani. Mita kawai take yi a ranta don a ganinta ko ɗingishin da Rufaida take yi a yanzu ya isa ya gamsar da kowa ya san cewa ba ta ji ruwan zafin jinya ba. Bisa ga wannan tunanin da ta dinga yi a zuciyarta ta juya ta shiga ɗibar kayan abincin tana kai su cikin ɗaki sai da ta shirya su tsaf sannan ta taho a gajiye ta zauna bakin gado kusa dab da Rufaida. Kallo ta bi ta da shi sannan ta shafa goshinta da ya jiƙe da zufa yadda ko'inanta ya ɗau ɗumi da alamar zafin zazzaɓin da ke jikinta ne yake neman tsanantawa. Minti 2 ba ta ƙara zaune a wajen ba Rufaida ta soma buɗe gajiyayyun idanunta da ta kulle su gam suke mata wani irin nauyi da duhu. Kanta na mata wani irin azabar ciwo.
Wani malalacin ajiyar zuciya ne ya kubce mata a yayin da ta ja numfashi mai ƙarfi cikin yanayin da ba za ta iya bambancewa ba. A hankali ta shiga furta Allah a cikin zuciyarta tana ƙoƙarin samarwa kanta nutsuwa. Bata yau ne ba ta ja ɗan tallafo kafaɗinta Yakumbo ta gani tana kallonta. Duk tausayinta ya cika ƙwayar idanunta na tsufa. Kallo ɗaya za ka mata ka san ta damu sosai. A nutse Rufaida ta maida mata kallo ita ma, jin jiri na shirin ɗiba ta yasa ta silale a ƙasa ta jingina da jikin Yakumbo tare da ƙanƙame ta tana sauke wasu gajiyayyun numfashi da ke saukowa daga can ƙasan zuciyarta a hankali. Sun daɗe a haka ba tare da sun ce wa juna uffam ba, har sai da Rufaida ta ji kamar ta ɗan samu nutsuwa, idanunta da suka yi luyi suka yi sanyi ta shiga wara su kaɗan. A hankali ta kamo hannun Yakumbo ta haɗa da nata ta riƙe cikin sanyin yanayi ta shiga ƙare ma lungu da saƙo na jikinta kallo wanda ya zamto mata tamkar mafarki kasancewarta a raye kuma a nan kusa da wanda za ta taimake ta, saɓanin kwana biyun can da ya wuce da take kallon mutuwa da azaba a gabanta ƙarara. Ɗan kaɗan ta motsa jikinta ta ƙara lafiya a jikin Yakumbo tare da sakar mata jiki tana daɗa narkewa a jikinta. Kanta Yakumbo ta shafo kaɗan ta ce, "Rufaida, ya jikin?" A ɗan taƙaice ta ɗago ta kalle ta, kallo ɗaya ta mata sannan ta sauke kanta can ƙasa cikin ‘yar siririyar muryarta da bai wani fitowa da kyau ta ce, "Da sauƙi, Yakumbo." Shiru ne biyo baya can ta ce, "Yakumbo, umma, umma na fa?" Kar dai sai kuma magana ya ɗauke mata duk. Wani shiru ta yi jin yadda maganar ta tokare mata maƙogwaro. Yakumbo da ke lura sosai da yanayinta ta ce, "Rufaida, ki kwantar da hankalinki, Hadiza ta riga ta koma ɗakin mijinta, amma ta ce za ta yi mana aike, daga nan ma za mu ji in komai ya daidaita ko." Silent hawaye ne ya rinƙa zubo mata ta shiga sharewa. To Allah ya sa haka. Allah ya sa baba ya yafe ni. Ya yafe ni, ba na son umma ta kasance cikin fargaba saboda ni. Yakumbo da ke ɗan shafo gadon bayanta ta ce, "Amin Rufaida, kar ki damu, kar ki saka komi a ranki. Insha Allahu babu abin da zai sami Hadiza." Ɗan shiru ta yi sannan ta ja wani ƙaramin ajiyar zuciya ta ce, "Fitsari nake ji Yakumbo, ki taimaka min in je in yi." Tana gama furta hakan sai ta kuma sauke hawaye. Nan Yakumbo ta ɗago ta tana kallon fuskarta can ta tallaɓa babarta tana mai ƙarewa ruɗaɗɗen yanayinta kallo cike da yanayin lallashi da saukar da murya ta ce, "Rufaida ta, ki faɗa min gaskiyar yadda kike ji a jikinki, kar ki ɓoye min komai kin ji, ya ji miki ciwo sosai ko?" Dan uban sauri Rufaida ta sauke ƙwayar idanunta ƙasa ta shiru a yayin da ƙwaƙwalwarta ya riga ya fassara mata manufar tambayar da Yakumbo ta yi. Kusan minti 2 ta ɗauka haka bata iya ɗagowa ba. Jin wani uban nauyin furta wani kalma game da hakan da ya gama baibaye ta yana cusa mata fargaba. Ba tare da ta kalle ta ba can ta ce, "Umma, an min jinya asibiti fa Yakumbo. Kawai dai bana jin daɗin jikina ne, sai in riƙa jin ƙafana yana mun tsami-tsami musamman in zan yi fitsari. Duk sai in ji zafi ina jin zugi kamar na ƙaiƙayi." Yakumbo da ke kan kallon sunkuyayyen kanta ta ce, "Yo a ina ma Bature ya san yadda ake kula da mace dama, kawai sun barki babu isasshen jinya har wani ciwon ma ya je ya ƙara maƙale miki a gaba." Tana kaiwa nan ta ja numfashi sama cike da saka wasu abubuwa da yawa a ranta wanda bata furta su a fili ba can ta ce, "Ni dai yanzu ki ɗan miƙe mu je bayan gida in gani." Tun kafin Rufaida ta motsa ta amsa har ta dafo kafaɗinta yanayin lallaɓawa da lallashi ta ce, "Insha Allah za ki warke tas Rufaida. Ki bani nan da kwana 2 za ki ga har kin ware kina takawa a kan ƙafafunki." Shiru Rufaida ta yi bata ce mata uffam ba ta sunkuyar da kanta nan Yakumbo ta miƙe tsaye ta bi ta gyara mata kwanciyar ta fice. Wani bin ƙofar da ido ta yi a hankali ta silale ta jingina da kanta a kan matashin kan sannan ta lumshe idanunta tsam sai kuma ta buɗe idonta firgit jin muryar Yakumbo daga bakin ƙofa tana ce mata. Ta ce, "Rufaida, ki ɗan jira ni kaɗan, bari na zaga nan baya.
Na dawo. Ina zuwa. Gyaɗa kai kawai ta yi sosai sannan Yakumbo ta fice daga gidan cikin sauri ta fantsama jeji. Ƙara lumshe idanunta ta yi ta yi lamu tana sauke ajiyar zuciya, tuno hotunan duk abin da suka afku da ita ya shiga da mata cikin idanunta. A hankali ta rinƙa jin wani irin baƙon yanayi da bata san da shi ba yana shigarta, yana raunana mata zuciya da gangar jiki. Gaba ɗaya takan ji duniyar ya yi mata faɗi da zafi, babu wani takamaimai kwanciyar hankali ko wani ɗigon walwala a zuciyarta da ƙwaƙwalwarta, wanda already ta cike da tunani kala-kala, bata san ma inda za ta ajiye zuciyarta domin ta ɗan ji sauƙi a cikin ranta ba. Tunanin yadda za ta soma tattara pieces ɗin rayuwarta ta dawo cikin hayyacinta shi ya fi damunta, wanda a yanzu shi ya fi riƙe mata ƙwaƙwalwa da zuciya, har a ranta take jin kamar ba za ta iya saka shi a ranta ba nan kusa. Ta san nata rayuwar ya riga ya ƙare, kimtsatsen rayuwarta daga ɗora kyakkyawan buri ya riga ya yi gamo da wani mummunan tabo da ba zai taɓa gogewa ba. Dafe ƙirjinta ta yi, zuciya nauyi matuƙa, sam ba ta yarda da cewa za ta iya sake leƙawa waje ba ma, bare a je ga ta soma tunanin yin rayuwarta normal. A ranta ta riga ta san cewa komi ɓoye wannan abun da za ta yi a ranta, to tabbas wata rana sai ya fito fili, ina ga mutane sun ji cewa ta kashe mijinta, ta ci naman mutum. Wasu maƙudan hawaye da suka maƙale mata ta shiga saukewa suna saukowa bisa kuncinta da uban yawa kamar an kunna ruwan famfo. Kuka mai sanyi ne ya kubce mata wanda yake saukowa da ciwo bisa maƙogwaronta, tana fesar da wani irin yankakken numfashi mai tafe da wahalallen tururin damuwa da ƙinci da ƙunci. Ko yaya za ta tunkari rayuwarta nan gaba da wannan muguwar ƙaddarar nata oho? Ita kanta ta san gina wani rayuwar ba abu ne mai sauƙi ba, musamman ma in zancen abin da ya afku da ita ya shiga kunnen magulmatan mutane. Hawaye ta riƙa saukewa wanda babu adadinsu, tana jan shashshekar kukanta mai saka tausayi a cikin ƙwaƙwalwarta. Ƙoƙari take ta ga ta daure, ta daure, amma ta kasa hakan. Amma ina, sai ta ga kamar ba za ta taɓa mancewa ba. Tana tunani tun a can Vegas a asibiti take ƙoƙarin dannewa, don har ga Allah ba ta son tana tuna komi, samsam take son ta yi nesa da tuno baƙar azaba da uƙubar da ta fuskanta a baya, wanda yake azabar tsorata yake rikita ta, yake bala'in cusa ma zuciyarta da kwatanta da ruhinta tsananin damuwa. Wajen misalin ƙarfe 8 na safe sai ga Yakumba ta da hannunta ɗauke da tarkacen itatuwa da sauyoyi, su ma ƙofar kicin ta jibge su. Ba ta yi wata wata ba ta shiga kicin ɗin ta ɗan shashshare, ta hura wuta a murhu da kyama itacen kara ne bai wani ba ta wahala ba ya tashi. Ruwan kunu ta soma ɗorawa yana yi tana gefe tana daka kimba da karumfani da masoro. Ruwan na tafasa ta ɗebi kaɗan ta jiƙa su, sauran ta gama da garin gero ya yi kyau, shi bai yi ruwa shi bai yi sololo ba. Daga nan cikin ɗakin ta nufa da shi ta ajiye a gaban Rufaida, tana mai umartar ta ta miƙe ta sha. Da ƙyar Rufaida ta miƙe ta zauna, ƙamshin kunun da ya gama bule wajen shi ya ba ta ƙarfin gwiwar jin kamar za ta iya sha. Da yawa Yakumba ta zuba mata kofi ta miƙa mata, ta ce mata ta daure ta sha. Daga nan ta fice a ɗakin. Har sai da ta ga hakan ya faru, Rufaida ta sha kunun, sai da ta ga kaiwarta baki na uku sannan ta fice ta koma kicin abinta. Ita don sauran kunun da ya rage ta shanye tas, sannan ta ƙara haɗa wata wuta da manyan itatuwan da yake wajen tuni wutar ya hau ci. Babban tukunyar ta ɗauraye ta ɗora sannan ta cika shi da ruwa mai tsafta. Bayan ta gama hakan ta ja saiwoyin da ta kawo ta shiga tsince su, kowanne da irin maɗin shi ta shiga ware su. Zama ta yi gaban murhu ta rafka uban tagumi jin Rufaida ba ta motsa ta ciki ba. Hakan ya sa ta jefa kanta cikin tunanin Umma Hadiza. A ranta ta ce, Ko yaya ma take ciki oho. Tagumi ta cikin yanayin da ke saurin fallasa damuwa ta ja wani ƙaƙƙarfan numfashi kan ta ƙara nutsawa cikin tunani. Can daga cikin ɗaki ta soma jin motsi alamar kakarin amai. Miƙewa tsaye ta yi cikin sauri ta nufi ɗakin. Tun kan ta isa bakin ƙofar sai ga Rufaida ta wawuso a guje ba ta zube a ko'ina ba sai a tsakar gidan riƙe da cikinta da ke wani irin juyawa. Wani irin zazzafan amai ta shiga fitarwa daga bakinta wanda tamkar hanjin cikinta ne suke shirin yoyewa da bakinta su yo waje. Ta daɗe tana amar sai da ya zamto yawun bakinta kawai ake gani. Cikin sauri Yakumbo ta kawo ruwan sanyi ta wanke mata fuska. Sauran ta bata tana kuskure baki. Wani gagarumin nishi take ja a duk sanda ruwan ya taɓa jikinta. Da alamar zazzaɓi ne mai zafi ya shige ta. Ɗago ta Yakumbo ta yi hankali suna takawa sam babu ƙarfi a jikin Rufaida. Layi kawai take tana nishi sama-sama. Cikin ɗakin ta kai ta ta zaunar da ita a bakin gado cikin kulawa tana jera mata sannu banda layin babu abin da take. Idanunta da jikinta gaba ɗaya sun yi laƙwas sun yi sanyi. Tana jin kanta kamar ba ita ba. Karkarwa jikinta yake rawar ɗari kamar wata mai jin azabar sanyi. Amma daga nan ba sai ma ka taɓa ta ba fatar jikinta daga nesa za ka yi arangama da azabar hucin zafin da jikinta yake fitarwa. A gurguje Yakumbo ta fice daga ɗakin ganyen rai ɗore da ta yanko ta tsitstsinka ta murƙusa su lukui-lukui a 'yar ludayi sannan ta jiƙa shi da ruwa ta kawo mata har ɗakin. Samu ta yar ta kwanta. Bata wani tsaya lallaɓa ta ba ta tursasa mata shan ruwan wanda tana kammala shan sa bai fi da minti 10 ba. Wani uban zufa ya shiga kewaye ta. A hankali a hankali sai ta soma jin sauƙi a jikinta. Tuni zazzaɓin ya yi ƙasa sosai a ranta har tana ta shan mamaki. Ita dai ta san ganyen rai ɗori a banza ma za ka gan shi a jeji kai har cikin anguwa amma bata taɓa sanin yana maganin zazzaɓi har haka ba. Kwanciya ta yi kamar mai jin bacci Yakumbo ta koma waje ta ci gaba da abubuwan da take yi. Ƙarfe 10 saura lokacin tana faman jiƙa saiwar magani a cikin ruwan wanka sai ga aikan Umma Hadiza. Niki-niki almajiri ya shigo da Ghana Must Go na kaya, kayan Rufaida ne a ciki tam da wasu abubuwan amfani da kuma tarkacen kayan abinci da sauran magungunan Rufaida da Alhaji Zaidu ya riga ya bayar akan a kawo. A cikin kayan har da gidan sauro da 'yar leda guda a gefe na kaza an yanka shi an gyara shi. Ta kuma rubuta musu wasiƙa akan duk abin da ake so a gaya mata za ta kawo. Sosai Yakumbo ta ji daɗin ganin hakan ba ta bar almajirin ba sai da ya je jejje mata aike yajin tafarnuwa da garin kunun jar dawa da alkama, farar shinkafa da busasshen dankali wanda ya ji kayan yaji aka niƙo mata. A gefe kuwa har ta surfe waken suya da garin riɗi wanda ya yi kyau yana fidda maitar ƙamshi tsabar yadda shi ma aka fece shi aka soya shi. A ranar kawai abubuwa kala-kala ta haɗa don gani take in ba ta yi hakan wa jikin Rufaida ba to babu shakka Rufaida ba za ta taɓa dawowa shar da jikinta kamar da can ba. Bayan ta gama da nan ta nufi cikin ɗaki ta same ta a gaba ta sawo ta suka yi waje da ɗaurin ƙirji suka nufi bayan gida. Already ta riga ta kai ruwan maganin a ɗan buhu wanda ta haɗa mata da hulba da gishiri. Kurmantar ta yi a kan ta tsuguna gaban ruwan sai da ta kife ta da wani zani ya tawo turara ta sannan ta umarce ta da ta zauna a ciki. Duk jarumtar Rufaida haka ta kasa daurewa ihu ta zage tana yi jin yadda ruwan zafin ke shigarta yana mata zafi da ciwo tsabar azaba da tsoro. Duk ta bi ta ƙone ta ci kuka sosai ba kaɗan ba domin azabar da ta sha. Da ƙyar Yakumbo ta maido ta ɗaki nan ma ba ta bar ta ba sai da ta shashafe ta da basilin ta sama mata kaya masu kyau ta saka tuni bacci mai nauyi ya tafi da ita.
Nan Yakumbo ta fice ita ma ta ɗan watsa ruwa, sannan ta nemi waje ta ɗan huta gajiyarta. Sai can bayan azahar ganin Rufaida na ta sharar bacci bata farka ba. Sannan ta koma kicin ɗin ta shiga shirya musu tuwon masara da miyar kuɓewa ɗanya da wani ruwan ganyen maganin wake hanyoyin jini da wasu magani na wanke hanyoyin jini mai kyau da ganyen minti da ta jiƙa shi a kwanon sha tun ɗazu.
To yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.